Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf akan jin batun irin yadda wasu fusatattun matasa a yankin jihar Kanon Dabo, unguwar Kabuga da ke yankin Jambulo, inda suka yi wa fitaccen jarumin shirya fina-finan Kannywood wadda kira da suna Musa Mai Sana'a dukan tsiya a daidai lokacin da yake tallata musu jam'iyyar APC akan cewa kuma su zaɓi Tinubu. Duba da irin yadda fusatattun matasan sun ga irin halin da suke ciki, kuma duk da haka a kawo musu tallan APC da kuma Tinubu. Sai dai kuma ɓangare guda kuma za ku ji irin yadda Musa Mai Sana'a yake musanta akan cewa fa ba a yi masa dukan tsiya ba. To sai dai kuma tattaunawar da aka yi da shi a tawayar tarho, an ce cewa ta zai ya tabbatar wa duniya cewa ba a yi masa duka ba, inda aka buƙace shi a yi bidiyo call da shi ko kuma ya fito ya yi bidiyo ya wallafa a shafinsa, inda Musa Mai Sana'a ya bayyana akan kamar yadda za ku ji irin yadda ya bayyana a yadda aka tattauna da shi a wayar tarho, inda ya bayyana akan cewa yana ba wa masoyansa haƙuri, su yi haƙuri, ba za su iya ganin fuskansa yanzu ko kuma wani sassan jikinsa a yanzu ba, sai nan gaba. Shi yasa mutane suka tabbatar da cewa eh, tabbas fa an yi wa Musa Mai Sana'a mugun duka, wanda hakan yasa yana ɓoye kansa, baya so kowa ya gan shi. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda jama'a ke ci gaba da cece kuce a daidai lokacin da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya dai kai ziyara zuwa yankin Jos, wanda ziyaran kuma mutane suna cece kuce kan cewa me yasa ya nuna ɓangaranci a lokacin da ya kai ziyarar, inda da ya kai ziyaran bai kai ziyara ta kowane ɓangare ba, inda aka ya kai ziyara ne iya gefen Kiristoci da aka kashe wa 'yan uwa a yankin Jos, alhalin kuma cewa ba iya Kiristoci kaɗai aka kashe ba, hatta da Musulmai ma an kashe. Sannan kuma haka zalika dai akwai gurare da dama da aka aikata munanan kashe-kashe, inda an kai sama da mutum 100, wasu an kashe 200, wasu an sace mutane, wasu an kashe sojoji. Ba a ga Tinubu ko kuma mataimakinsa sun kai ziyarar jajantawa zuwa wannan yankunan ba, kuma wannan yankunan kaf suna yankin arewacin Najeriya ne, inda dai mutane da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Yasa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi game da hotunoni da kuma rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi game da rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ce wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama kuma ya kafirta. To shi yasa Allah ya gama da komai kuma ya gama da kowa. Wallahi azim, ko me mutum zai mun a duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, baya damuna. Ai inda zai damun ma ba zan ba. Kuma wallahi in na ce zan yi, zan yi, ba a hana ni kuma ba a sa ni. In na ce zan yi, zan yi. Wallahi ina son mutum ina son sa, in kuma ba na so ba na so. Saboda haka ine kowa da kowa fatan alkhairi, wanda ya karɓi fatan alkhairin da kuma wanda bai karɓa ba ma. Ra'ayina ba ni hana ni, abin da nake so ba wanda zai sa ni, ba wanda zai ce ra'ayinsa zan bi. Yau in ka ce ba ka son wannan tafiya, shikenan, sai a ajiye ta, kawo wadda za a yi wadda tafi wannan din sai a yi. In kuma kai ra'ayinka kake, dole in kai magana ai akwai ra'ayinka.
Lafiya ta kalau. Yanzu ma ina cikin mota ina tafiya.
To muna godiya.
Kuma za a ganni a kan jikina zan dora, amma ba yanzu ba. A ga fuska ta da jikina ba yanzu za a gani ba tukuna.
To muna
Yawa, duk wanda yake son ya ga fuska ta da jikina, masoyina, iya haƙuri, ba yanzu ba, zan faɗi ranar da za a gani.
To muna godiya, Malam Musa Mai Sana'a.
Yawa, na gode, Malam Usman. Muna mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Malam Usman. Ka gane?
Eh.
Eh, mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Allah zai ya taimake mu.
To muna godiya.
Yawa, eh.
Allah ƙara kiyaye.
Na gode, Malam Usman. Jikina da fuskata ba za a gani ba yanzu, masoya na tsiya haƙuri, ba yanzu ba tukuna.
To hakan yana nufin kamar an akwai wata matsala kenan?
A'a, in ba wannan nake nufi ba, ba za dai a gani ba yanzu, a yi haƙuri tukun. Ina cutar jama'a, lafiya ta kalau, fuska ta, jikina, kafa ta, duk su haƙuri, ba yau za su gani ba.
Sai kamar yaushe?
Eh, zan faɗi ranar, Malam Usman. Na gode.
To muna godiya.
Kamar yadda kuka kalla kaɗan daga cikin wannan faifan bidiyon, irin yadda Musa Mai Sana'a ke ci gaba da tallata ɗan takararsa, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma jam'iyyar APC. Sannan kuma kazalika dai ku dai ji irin yadda aka tattauna da Musa Mai Sana'a, irin yadda muka ɗan idan ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo namu mun sako muku cikakken hiran wannan, kuma mun yanko muku kaɗan ne daga cikin ƙarshe, saboda mun riga da mun sa muku cikakken hiran a wani bidiyo mu na ƙasa. Za ku ji irin yadda Musa Mai Sana'a ya bayyana kan cewa ba masa duka ba. To amma kuma tambaya a nan shine, idan Musa Mai Sana'a ya tabbatar da cewa ba da ke shi ba, me yasa ya bayyana akan cewa ba zai bayyana fuskarsa ga masoyansa ma, Ba ma ga makiyansa ba, hatta ga masoyansa ya ce su yi haƙuri, ba za su taɓa ganin sa yanzu ba, kuma ya ƙi ya bayyana dalilin da ya sa ba za a gan shi ba, inda matasa ke ci gaba da bayyana kan cewa tabbas mugun bugu Musa Mai Sana'a ya sha a daidai lokacin da ya je ya kafa kyamara yana so ya tallata wa 'yan midiya da kuma duniya, ya tallata musu jam'iyyar APC da kuma ɗan takararsa, wato Bola Ahmad Tinubu, kamar yadda Musa Mai Sana'an ya saba. Irin yadda Musa Mai Sana'an ke bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, zai ci gaba da tallata ɗan takararsa, wato Bola Ahmad Tinubu. Sai dai kuma halin da ake ciki fatani dai a yanzu haka 'yan arewa sun fara farka, sun fara ganewa akan cewa fa tabbas wannan gwamnati kamar ba ta su take yi ba, wanda hakan ne dai sa yanzu halin da ake cikin arewa suka fara fusata ga duk wanda ya zo yake tallata musu jam'iyyar APC ko kuma yake tallata musu akan cewa su zaɓi Bola Ahmad Tinubu, inda matasa da dama ke ci gaba da nuna godiya da kuma jinjina akan irin yadda rahoto ke bayyana kan cewa an yi wa Musa Mai Sana'a mugun bugu. Maimakon a jajanta wa Musa Mai Sana'a, amma kafafen sada zumunta za ta kowane ɓangare ana nuna godiya ne da kuma jinjina ga matasan da suka yi wa Musa Mai Sana'a mugun bugu da kuma 'yan unguwar Kabuga yankin Jambulo, tunda bayanai da suke fitowa an bayyana ne akan cewa tabbas unguwar Kabuga gefen yankin Jambulo ne suka yi wa Musa Mai Sana'a wannan mugun dukan a daidai lokacin da yake tallata musu Tinubu. Sannan kuma haka zalika dai shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmad Tinubu dai ya kai ziyarar jajintawa yankin jihar Plateau, wato Jos, a daidai lokacin da faɗan rikicin addini dai ya barke a yankin, wanda dai da farko dai a rahotanni da aka samu an tabbatar da cewa wasu ne waɗanda ba san ko su waye ba, wato 'yan ta'adda ko kuma mu ce 'yan bindiga, su ne dai suka kai wani mummunar farmaki da daddare a unguwar Rukuba, inda suka kashe mutane, wanda kuma daidai lokacin da suka fara kaddamar da wannan kisan ba su tantance ko a'a wannan musulmi ne ko kuma wannan kirista ba. Sai dai kuma bayan faruwan al'amarin, inda kuma wasu da dama suka fito kafafen sada zumunta suna zargi akan cewa ai musulmai ne suka farwa kiristoci a yankin Jos, wanda aka sanya curfew na kwana 2 a safiyar a ranar da aka buɗe garin. A ranar ne kuma aka ga rikici ya ƙara barkewa tsakanin musulmai da kuma kiristoci, wanda ta tabar zan da rikicin, inda rigiman ya kazanta, wanda sai da aka ƙara mai da curfew din. Sai dai kuma an ga shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmad Tinubu, ya kai ziyara Jos ɗin. To sai dai masu tofa albarkacin bakin su gani suke fa kamar Tinubun ya nuna bangaranci, inda ya kai ziyara Jos kuma alhalin bai kai ziyara gefen musulmai ba, ya gefen kiristoci ya kai ziyara, tare kuma da alƙawuran wasu abubuwa da dama, wanda wasu na ganin cewa fa shin sauran jihohi da suke arewacin Najeriya da 'yan bindiga da 'yan ta'adda ke ci gaba da kashewa, musamman ma yankin jihar Borno, yankin jihar Yobe, Katsina, Zamfara, Sokoto, Niger, Kaduna da wasu gurare a yankin arewacin Najeriya da ake yawan munanan kashe-kashe, da kuma yankin jihar Kebbi, wanda a farkon wannan wata, wanda a farkon wannan, wanda a cikin wannan shekara ta 2026 sai da aka kashe mutane sama da kusan mutum 200 aka kashe a yankin jihar Kebbi. Ba ga shugaban kasa ya je ba, inda mutane ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu da kuma ayat tambaya akan cewa shin arewacin Najeriya, shin su ba 'yan ƙasa ba ne da idan an kashe su ba za ma zo a dan duk an jajanta musu ma ba wani abu ba ne, amma a dan jajanta musu domin hakan zai rage musu raɗaɗi, kuma hakan zai ringa nuna musu cewa tabbas gwamnati tana tare da su, kuma kazalika gwamnati za ta iya kawo kariya. To amma ina, inda al'umma da dama ke ganin cewa fa iya wannan ziyara da Tinubu ya kai Jos ya isha masu hankali da kuma 'yan arewa tunani su san wa za su zaɓa, ba sai an zo an ƙara tallata wa 'yan arewa akan cewa ga shugabannin da ya kamata su zaɓa ba. Iya yanzu 'yan arewa kamata ce su san wa ya kamata su zaɓa, matuƙar idan suna da hankali. Tinubu dai ya kai ziyara yankin Jos tare kuma da yi musu alƙawura, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarni kan kisan gillan da 'yan bindiga suka yi a jihar Filato. Shugaba Tinubu ya umarci hafsoshin tsaro da ministocin tsaro da su kamo waɗanda suka kashe mutane a Filato, sannan su gaggauta ƙarfafa matakan tsaro a jihar domin magance harare da ke yawan faruwa a cikin yankin jihar Filato. Gidan jaridar Vanguard ta ce shugaba Tinubu ya bayar da wannan umarni ne a ranar Alhamis 2 ga watan Afrilun shekara ta 2026, yayin da yake jawabi a wani taron masu ruwa da tsaki a birnin Jos a daidai lokacin da Tinubu ya kai ziyara. Tinubu ya kuma sanar da cewa gwamnatin tarayya za ta tura na'urorin CCTV, wato kyamarorin tsaro guda 5,000, wanda za a sanya a cikin birnin Jos, waɗanda za su taimaka wajen tattara bayanan sirri da kuma sanya idanu da kuma kai ɗauke cikin sauri ga duk wata barazanar tsaro da suke afkuwa a cikin Jos.
Wannan umarni na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ya isa Jos domin jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar kan harin da wasu 'yan bindiga suka kai a unguwar Rukuba, Jos ta Arewa, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da mutum 28. Yayin da yake tar da Allah wadai da harin, Tinubu ya ce ba za a zaɓe shi domin mayar da mata da maza zaurawa ba, kamar yadda gidan jaridar The Cable suka kawo rahoton. To Tinubu dai ya bayyana akan cewa ba zai taɓa zuba ido ya ga ana mai da mata da ƙananan yara zaurawa da marayu ba. Tun farko a jawabinsa, Gwamna Mutfwang ya tarbi shugaban ƙasa, inda ya bayyana cewa ziyarar tasa ta zo ne a daidai lokacin da jihar ke jin daɗin kwanciyar hankali tare da jan hankalin masu zuba jari na gida da na waje kafin faruwar lamarin na ranar Lahadi. Mutfwang, wanda shine gwamna a Plateau, ya ce harin wani babban koma baya ne na ɗan lokaci, amma yana nuna ƙwarin gwiwar cewa tare da goyon bayan gwamnatin tarayya da jami'an tsaro, jihar za ta shawo kan wannan ƙalubale da ya fuskance su. Ya yaba wa jajircewar hukumomin tsaro waɗanda suke dakatar da hare-hare.